Shi zama na duniya sai haƙuri. Komai ka shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai a gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babban riba baka kula da mai yin giba. Wayo uban mu Baban Ladi ja da ya muje uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina, matan aure ku zo da masu zaman kansu ku zo, da ɗaki gidansa Baban Ladi, duza ya ba ku ‘'ya'yan kuka, inda kuɗin ku sai kun samu. Waza ya ja da Baban Ladi, waza ya ja da kai, waza ya ja da Baban Ladi, Baban Ladi mu iko.
Komai da lokaci, komai da lokaci, rayuwa ba ta bace, ba ta bace.
Alima.
To, yanzu ya za a yi da ita kenan? Gida za a kai ta?
Ba ni da wata mafaka yanzu a garin nan. Duk inda zan je mahaifina ya riga da ya toshe wannan hanya. Amma ni wallahi na ɗora ɗamarar cewa ba zan taɓa zama a aura min Alhaji Musa ba.
A'a, Alima, ki ma daina wannan tunani, ba inda zaki tafi, ba abin da zai faru da ke.
Yanzu kina gani ko za ta bi mu ne ta tafi can gidanmu? Kin amince za ki bi mu?
Ku buɗe!
Wai waye ne ke ta buga ƙofar nan? Na ce wai waye ne mai buga ƙofa?
Matsiyata, wallahi in kun ga na ɗaga nan gurin kun an buɗe an ba da kuɗi na. Ba zan bar nan gurin ba sai an ba da kuɗi na. Yara kuma yariya ta sake tana cin kuɗin mutane. Shi ke ta ce ta ci banza.
To muna zuwa, muna zuwa. Ke yanzu ya za a yi?
Wai kai ina mazantakar taka take? A matsayinka na tsohon jarumin ma'aikaci, tsohon ɗan sanda, ai sai ka nuna jarumta ka je ka buɗe masa ƙofar gidan, mu ga me zai yi.
Ke da Allah dakata. Kawai saboda ina tsohon ma'aikacin tsaro, sai kawai in je in buɗe masa ƙofa ya shigo gidana?
To in ya shigo gidan sai me?
Ah, to idan ya shigo ya ƙi kuma fita fa?
Ban gane ya shigo ya ƙi fita ba.
Sannan a tsaya ana wani magana.
Salamu alaikum. Alhaji.
Eh?
Barka da.
Na gajiya.
Lafiya.
Wallahi sai kun bani kuɗi na. In kun ga na tashi nan kun bani kuɗi na ne.
Alhaji, ka yi haƙuri mana. Ya kamata ka bi abin nan a hankali. Ina tunanin a ya ce na san Alima babu ya ce za a yi ta gudu ta bar gida.
Ke, wai ke kin manta ke mata aure ce ne?
Aw, sai yanzu?
Yanzu zaka tuna ni matar aure ce? Da da yake shigowan baka hana ba, baka san ni matar aure ba ce?
Kinga. Ni fa ko da ma can da yake shigowa, ke ce kika bashi izini yake shigowa, amma ni ba da san raina yake shigo min har cikin gida ba.
To da na bashi dama yake shigowa, ai sai ka hana a matsayinka na mai gida.
To bayan kin sa baya kin yi kabe-kabe, ta yaya zan hana shi?
A yau kuma haka zaka gaya mun?
Ah, to don me ba zan gaya miki ba? Yanzu ba ga irin ranar da nake gudu ta zo ba?
Tun daga ka ɗan tsebebe ka kafa gemu na san za ka tsiya da kai. Ni za ka nuna zancen banza zancen wofi?
Amma Alhaji, ai ina ganin dai wannan ita ce gaskiyar magana.
To, ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na.
Alhaji, Allah gaskiya ya faɗa maka.
Ah! Kakai wani magana. Kakai wani magana.
Ka ƙara matsawa Alhaji, za su iya fito maka da ita.
To magana ka ita ce din. Wannan magana ka ita ce din. Kai kuwa da ka zo ka ce ba haka ba, za ka ga ba haka ba a nan gurin. Ni za a yi wa shigantaka? Kai ba haukaci kai da baka san ciwon kanka ba. Wallahi akwai lokacin da uwarta ta zo ta same ni magana 300,000 ta mun magana.
Gaskiya ne Alhaji, ba su kyauta ba.
Na kawo na bata.
Ka yi haƙuri.
A hankali a hankali na zo ce na yafe mata akan yarta. Ni za a wa shigantaka?
Dan Allah fita ka je ka same shi.
Ni za a iya shage ni za a wa
To yanzu yaya za a yi kenan?
Ka fita ka je ka same shi ka nuna mishi kai tsohon ma'aikacin ɗan sanda ne.
Na ce yaya kike so a yi? In je kawai nuna ma tsohon ma'aikaci kyaf me kika tanada?
Me na tanada?
Eh.
Sai ka ce masa lokacin da yake ba da kuɗin ai ba a yi a rubuce ba.
Kinga, ke kika karɓi kuɗin nan nasa da yawa, saboda haka ki samo wa kanki mafita.
Haka za ka gaya masa. Ni za ka yi wa sharri? Ni za ka yi wa sharri?
Yo me na sharri?
Don ko shi ko uban tafiyan. Cin bashi zama yake idan suka buɗe bashin sai ya kashe kuɗi saboda 100,000 a wurin. Ko kuma ba zai tashi ita ba. Har yi gan shi an cinye a caca. Ni na ɗauki kuɗi na biya.
Gaskiya ne Alhaji.
Ka ce ba zan ba kuɗi na ba.
Mu dai yanzu muna mai ƙara baka haƙuri.
Ko ita ko ku bani ita ko kuma ku bani kuɗi na. Eh, ku gaba muni ku kaf ina jin ku. Mutanen banza mutanen.
A'a. Lafiya kai kuma kamar daga sama? Lafiya?
Kya matsa kamar dodo?
To lafiya?
Alima, ina mutumin? Kadda a ce kafin shigo ya fita da sassafe haka.
Ya fita da wuri ya fita, mu ma ƙwanƙwasa mana ƙofa yayi ya ba mu ɗan makulli.
Allah sarki Sardauna, Sardauna sarkin ƙoƙari Sardauna. Kuma tun ɗazu ga shayi abun nan kin haɗa kin dirmo ya baki sha ba wannan haɗin kauri haka.
Ba komai.
Amma Halima, na yi mamaki a ce kina ɗakin Baba Mariya. Me kike je ɗakin Baba Mariya?
Kaga ba sunana Halima ba, sunana Alima. Kuma daman a can nake kwana. Iyakaci da safe na zo ya bani ɗan makulli na zo na ƙarasa yini a nan ɗakin.
To na ga ɗaki gashi nan a can a can. Nan ɗakin me amfani sa zaki zo ki kwanta ki bar raje ba?
To shi Sardauna an gaya maka muharrami na ne shi da za mu zauna mu kwana a ɗaki ɗaya da shi? Ni ba a ɗaki ɗaya muke kwana ba, a ɗakin Baba Mariya nake kwana.
To da wannan dan wannan an tura tsohon banza biko kuma. To ai baki sani ba. Ai yau sati guda tir. Tun da ku zo da Sardauna, kina da buƙatar taimako. Ko a jikin yanayin kalar kayan ki na gani da ka sa wannan kayan jikinki shine a jikinki kuma mayafinki kuma shine a jikinki, ba abin da ya canja a jiki.
Eh, ina buƙatar taimako amma ya gama mini komai. Saboda babu abin da zan ce masa ni sai godiya. Ya zame min uwa kuma ya zame min garkuwa a tare da ni. Ni babu abin da nake buƙatar. Da kake magana kaya ma yanzu in ya fita zai taho mini da kaya.
Ana ga annabi kina rantsa ido. Idan kin kwantar da hankalinki, akwai abin da nake so in miki taimako ƙwaya ɗaya. Wanda ko idan ne miki taimakon nan tabbas za ki ji daɗin sa. Dukkan wani masoyinki zai ji daɗin sa. Ina da alhazawa ƙalla-ƙalla daga Lagos zuwa Abuja in gaya miki. Ki ci mai kyau, ki sha mai kyau. Ki fanta ma inda kike so.
Wannan ita ce hanyar?
Ɗoɗar ma kuwa.
Ta zuwa wuta ba? Kaga, tun muna yin mu biyu ni da kai. Maza maza ka tashi ka fita ka bar ɗakin nan, wallahi ko in yi maka ihun kwarto, fita daga ɗakin nan.
To ai mu zagi ko wani cin mutunci a gidan nan ba wani abu ba ne a gidan nan.
Ba za ka fita ba? Eh, fita fita.
Sardauna, ai yanzu kai nake ta jira yanzu a gurin nan in gaya maka ai.
Komai da lokaci, komai da lokaci, rayuwa ba ta bace, ba ta
Me wannan?
Sunanta kake so in faɗa maka ko kuma amfaninta?
bace.
Tambayar ki nake, me wannan?
Ni ma ban sani ba.
Tambayar ki nake fa.
Ni ma ai tambayar ka nake.
Hotunan su ne?
Ni ba na ganin hotunan komai sai doduna doduna.
Abin da ake ce kenan ma?
Eh, na faɗa a yanka ne.
Dama duk abin da ake faɗa a kanki kina ƙaryatawa, dama haka ne?
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Yanzu dama kai shi kenan sai a yi ta ziga ka, ka zama sauna mara amfanin miji, ni kan na shiga uku. Ta jam.
Na rantse da Allah, idan kika ƙara bakin ki ƙara buɗe baki ya ƙara ce mun sauna, na rantse sai na saba miki kamanni wallahi.
A'a lallai kuwa. A'a lallai abin nema ya samu. Ni za ka saɓawa? In ka shirya na shirya, ni da kai a ga wanda zai canza wani kamanni. Ni wallahi tallahi na fi ƙarfin in zama jakar maza.
Kai, wannan yarinyar taima kama da irin matan nan watsatsu da kuke mu'amala da su, kai baka ci kunya ba, wannan karamar yarinyar kake ƙoƙari ka lalata rayuwarta.
Haba Sardauna, a dinga magana kamar cin kwan makauniya. Dan Allah kin yarda? Wallahi bata ma yarda ba abin da ake.
Da Allah mallam, rufa mun baki da Allah. Ya isa kakkare na mutane hankali. Kana nufin kenan idan ta yadda sai ka sata a cikin layin da ba shi ba ne ba. Kai ka ji tsoron Allah fa gali. Bai kamata wannan rayuwar ba ni ka zo ka saka hannu ka ci mutunci na ta wannan barin. Alma, na gode miki da kike ƙoƙarin kare mutuncinki. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Duk inda kika tsinci kanki, ki daure ki kare mutuncinki. Irin waɗannan mutane ne waɗanda ba ta tausayin 'ya'ya mata, burinsu su wulla rayuwarsu cikin bala'i da tashin hankali. Na gode.
Haka ne, insha Allah yayana, ni ma na gode sosai. Yayana, idan ka ɗauko ni ka kawo ni nan wurin ka killace ni a wuri ɗaya. Kenan ma idan na bashi haɗin kai, ɗauko ni da kai ka kawo ni nan ka killace ni bai yi wani amfani ba.
Gaskiya ne. Albishirinki Alima.
Goro.
Ga admission letter ki.
Masha Allah. Na gode sosai yayana, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.
Ke, ki aje abin nan ki je ki ci abinci mana. Alima. Ikon Allah. Bismillah. Ke, Alima.
Mama, yaushe kika zo?
To ya za a ki san sanda na zo Alima kin tasa wa'annan iyayen littattafai a gaba kina ta abu ɗaya ko abinci ba baki ci ba.
Mama, na kusa ƙarasa, idan na gama zan tashi na ci.
To, Alima. Ina roƙon Allah ya nuna mana ranar da burin nan namu zai cika.
Amin ya Allah mama. Ranar da za a ce ga Alima ‘yarki ta zama ma'aikaciyar lafiya. Wayyo rana akwai shagali.
Ko kuma ranar da za a ce wallahi Alima ce 'yar gidan Hansatu ta min allura ko kuma ta sa min ruwa. Alima ko kuma irin muna kwance ɗin nan da daddare kawai mu ji an zo neman alfarma an ce Alima aiki za ta karɓi haihuwa.
Wallahi mama, in kina faɗa kaina ƙara fashewa ke, sai in ji kamar in janyo lokacin nan.
Ah, Alima ai komai lokaci ne, insha Allah hakan za ta tabbata da yardar Allah.
Insha Allah, insha Allah mama.
Allah dai ya cika mana burukanmu.
Amin ya Allah mama.
Alima, ina son in miki wata nasiha guda ɗaya.
To mama, ina jin ki.
A duk lokacin da Allah ya cika miki wannan burin naki Alima, ko ina raye ko ba na raye, ina so ki zamto mace wadda take da girmama mara lafiya a cikin asibiti. Ke ko a ina kika ga ɗan adam ya zamanto yana da daraja a cikin idanuwanki. Ba na son ki yi wani abu wanda zai ja ma iyayenki zagi ko tsinuwa. Ki fa sani shi fa mamaci duk abin da aka faɗa mishi yana zuwa ya same shi, musamman ki abu a matsayinki na ƴa a zage ki da sunan iyayenki zai je iske su har inda suke.
Ina fatan za ki rinƙa yin abubuwan da za a yi ma iyayenki fatan alkhairi ko muna raye ko ba ma raye.
Insha Allah mama. Amma mama, kin san me? Dan Allah ki daina maganar mutuwan nan, wallahi mama bana so, astaghfirullah mama. Mutuwan nan lokaci ne fa kuma dole ne, amma dai mama yanzu mu ajiye ta gefe dan Allah. Insha Allah sai na zama babban likita. Kin ga ƴan jikokin ki.
Malama kenan. To Allah ya sa.
Amin ya Allah mama. Yanzu bara na tashi.
Ki je ki ci abinci.
To. Allah na gode maka. Yayana na gode maka.
Kina ji na ko?
Ina jin ka.
Ki fita daga gidan nan, ki je sai na neme ki.
Ban gane in fita sai ka neme ni ba.
Cewa ne ki fita daga gidan nan, ki je sai na neme ki.
Ai wallahi tallahi in dai ka ga na fita daga gidan nan to ina da ƙwaƙƙwaran dalilin da zai sa in fita. Ko kuma ka kama ni mu je mu wajen shi baban Ladin wanda ya ziga ka, idan ka sake ni sai ka bashi takardan shi ya bani.
Ke baki da kunya ne?
Ba kunya ba, ai ka gani, amma wallahi baka isa ba.
Wallahi, wallahi yau sai kin fita daga gidan nan. Ki je ni, idan ya so idan na gama tunanina na gama bincike na, za ki ji abin da zai biyo baya.
Ai wallahi tallahi baka isa ba, ni da kai yanzu za mu zuba mu gani, babu uban da ya isa ya fidda ni a gidan nan ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ko kuma ka bani takardan saki na ba. Na riƙe.
Ban wayata.
Ƙarfi ya yi halinsa, idan kuma ba haka ba ka je ka kira shi wancan tsohon banzan ya zo ya ƙwata maka.
Alma, ina so in gaya miki wata magana ne, duba da yanayin gaya miki ya zo. Zamana a wannan gari ya zo ƙarshe, domin daman na nemi relocation ne, da zarar na ɗan zauna a nan kuma sai in koma garinmu. Don haka lokaci ya yi da zan koma garinmu insha Allah.
Yanzu yaya na tafiya za ka yi ka bar ni?
No, ba tafiya zan baki ba. Ki kwantar da hankalinki, duk abin da ya zama na karatunki da duk wani taimako da zan miki na ga tabbatuwar burinki ya cika, zan yi miki shi. Duk abin da zan tabbatar miki na ga kin tabbatar da kin cika burinki kin yi karatun nan, ba zan bar garin nan ba sai na gama shi. Kuma ina fatan ki samu miji ki yi aure wanda zai kula da ki.
Na shiga uku na. Na shiga uku.
Kin shiga uku, ki kwantar da hankalinki Alma. Ina miki fatan Ubangiji ya baki miji jajirtacce da zai riƙe ɗawainiyarki.
Wai baban Alima, ku yi wa yarinyar nan adalci mana. Yanzu wannan baban shi za a bata?
Me da ni? Ha? Me da ni? Ina da kuɗi, ina da komai.
Ni ma dai abin da na gani kenan. Sannan tsoho kamar wannan.
Tana nan ko ba ta yi shi muka zo tambayan ki kawai.
To wai yanzu saboda mun yi shiru shine kake ta abin da ka ga dama? To wai yanzu ma me ka zo yi? Ba ka raba ni da ita ba?
Ikon Allah.
Ka yi shiru kana ikon Allah, ikon Allah ne mana. Amma magana batun yariya muke tambaya kawai, magana kenan kawai. Ha?
Ai shi din dai yanzu shi muka zo.
To. Ki kira ta in tana nan.
Yarinya ya raba ni da ita, ina son ganta.
Kawai ka tsaya ana ta wani magana? To kai yanzu ya za a yi magana batun kuɗi na?
Eh, shi ai maganar batun kuɗin ko?
Ha?
Eh.
Eh, maganar kuɗi.
To ai shi ne ɗin fa ni ma nake shi ma nake tunanin.
Kaga idan kana da wata hanya, bawa Allah, bawa Allah.
Ai ta ma zuciya ta koma ciki.
A to na ruwan zuciya ta.
Eh, ai sai mu haƙura kawai sai mu tafi. Eh.
Mu tafi ina yanzu?
Alima, ina so ki kwantar da hankalinki ki sani ni wallahi ban taɓa jin ina son ki ba. Asali ma ni ina da budurwar da zan aura a garinmu da na zo. Abin da ya kawo ni kawai Allah ya haɗa ni da ke, ya haɗa jiniya da ke, ina jin tausayin ki ne. Amma ni ba ina jin tausayin ki na soyayya ba ne, kuma ba zan iya haɗa mata biyu na aura ba, magana ta gaskiya kenan. Amma dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, duk wani taimako zan ci gaba da miki shi.
Yanzu dama duk kulawar da kake mini duk ba soyayya ba ce, duk a cikin tausayin ne.
Shine gaskiya.
Ina son ka. Baba, dan Allah ku yi haƙuri.
Alima, kai kuma munafiki. Ashe dama nan kake ɗauko yarinyar nan kana kawo ta. Ba na raba ka da kai da ita ba? Eh? To wallahi kai wallahi bari ma kai ga. Hello DPO. A'a, ga su ma na gansu.
Lokaci abokin tafiya, mai laya kiyaye mai zamani. Shahararren jarumin nan naku Abba Oboy. Abba Oboy jarumi mai tasowa. Ya ƙara shiri tsaf, ya zo muku da wasu zafafan waƙoƙi waɗanda za su nishaɗantar da ku, za su ƙayatar da ku. Ai dama sara da sassaƙa ba sa hana gamji tohowa. Abba Oboy yau kuma da mai kazo. Ita ma wannan sai kuma wacce ba ƙarewa za su yi ba. Haka dai duka fa domin faranta muku dai masu kallo da saurare. Abba Oboy a wannan fage ba kan wallasa ba ne. Daga cikin zaƙaƙa kuma daɗaɗɗun bidiyoyin da za su taho muku akwai sassarfa.
Kin zama makurar gudu, sassarfa nake a kanki nake yin jira.
Ga kuma so da soyayya.
So da soyayya muka fara rayuwa hubbi. Na riga na shirya da kai na yau zama.
Ga wata kuma mai ɗauke da darasa na musamman, wato mai taken mutuncin amfara.
A so kai ne kai yi magani.
Mu je zuwa mai taken san zuciya.
Shi san zuciya.
Ga ni ga ki tana tafe.
Ni da kai kama ce.
Gane gaki mun saba.
Na sani kuna son ku ci gaba kallon waɗannan zafafan waƙoƙi daga wannan jarumi na Abba Oboy. To ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar mu ta YouTube mai taken Abba Oboy TV.
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai an gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babban riba baka kula da mai yin giba. Wayo ubanmu Baban Ladi ja da ya muje uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina, matan aure ku zo, da masu zaman kansu ku zo, da ɗaki gidansa Baban Ladi, duza ya ba ku 'ya'yan kuka, inda kuɗin ku sai kun samu. Waza ya ja da Baban Ladi, waza ya ja da kai, waza ya ja da Baban Ladi, Baban Ladi mu ikon Allah, Baban Ladi ikon Allah, waza ya ja da Baban Ladi. Baban Ladi, yeah, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi. Mai kuɗi uban talakawa mai gaisuwa ga Baban Ladi, yeah, yawa.
Ashe zama na duniya sai haƙuri.
Shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.